بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ta ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka cika a cikinku, ma'ana suka mutu, wa yazaruna azwajan, kuma ya kasance sun bar mataye na aure, yatarabbasna, su matayen za su yi zaman jira, ba za su yi aure ba, ba za su bayyana ba ga zawarawa da ke son su aure su, za su yi zaman jira na arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun kai ajalinsu wanda shari'a ta iyakance musu, wata 4 da kwana 10 sun kammala ta kaba, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku waliyansu ko ku iyayensu, fi ma fa'alna, cikin duk abin da suka aikata na ci gaba da yin ado bayan wucewar kwanakin takaba, fi anfusihinna, game da kawunansu, bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'ance. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ita ce ayar da take magana dangane da hukuncin takaba a cikin shari'ar musulunci. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi jinkiri, ba za ta yi aure ba, ba za ta bayyana ba ga dukkan wanda ya bayyana yana son ya aure ta har sai bayan shuɗewar wata 4 da kwana 10. A wannan zama da za ta yi, za ta nisanci ado gaba ɗaya, babu ita babu kwalli, babu ita ba shafa hoda, babu ita ba yin amfani da man shafawa mai kanshi, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta yi kitso ba a tsawon waɗannan kwanaki, wata 4 da kwana 10. Za ta sanya tufafin da ba na ado ba, babu ita babu sarka, ba wani awarwaro, babu zobe. Wannan shine zama na takaba. Za ta nisanci gaba ɗaya kayan ado. Kayan da za ta bari a jikinta shine yanayin kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Wannan baya nufin cewa ba za ta yi wanka ba. In tana buƙatar yin wanka za ta iya a kullum, in ma za ta iya so biyu ko so uku, don saboda ana cikin yanayi na zafi, ya halatta. Wannan baya nufin cewa ba za ta wanke tufafi ba, za ta iya wanke tufafinta, sai dai ba za ta sa musu turare ba, ba kuma za ta sa musu ko da hayaki na turare na wuta ba, ba kuma za ta sanya kaya na ado masu kyawu ba, kaya za ta sa na tsaka-tsakiya wanda babu yabo ba fallasa, har tsawon watanni 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. Wannan aya da Ubangiji ta'ala ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina ismul mawsul ne. Ka'ida duk inda aka sami ismul mawsul, allazi, allazani, allazina, allati, allatani, allati ko allai da makamantansu, dole ya samu sila, jumla da za ta zo wadda za ta cika ma'anarsa. Ita kuma wannan sila ɗin lalle ne ta ƙunshi wani lamiri da zai koma zuwa ga shi al-mawsul ɗin. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila al-mawsul ɗin. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila ta ƙunshi lamiri da zai koma zuwa ga mawsul. Da Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle ne tun daga yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra a samu zamiri wanda zai koma zuwa ga lafazin allazina, domin silatul mawsul ne. Anan a zahiri ba mu ga lamirin ba, amma ana kaddara shi ne wajen wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan ba'dahum ko ba'da wafatihim. Idan kace ba'dahum sai zanto hum ɗin nan yana kuma zuwa ga allazina na farko. In ma kace ba'da wafatihim ko ba'da mautihim sai zanto him ɗin nan zamiri ne da ke koma zuwa ga allazina na farko. Lalle ne a kaddara masa wannan. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kuma wajen yatarabbasna, su wane ne za su yi zaman jira din? Mataye da aka bari.
Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, wa yazaruna azwajan fazawjatu yatarabbasna bi anfusihinna. Nan ma sai ka sake kaddara fazawjat, sai zanto yatarabbasna, yatarabbasna sai zanto khabar ne, zaka kaddara masa mubtada. Ina fatan kuna fahimta. Idan muka kalli ayar gaba ɗayanta sai muga cewa lafazi ne am, ya shafi dukkan wata mace wadda mijinta ya mutu, to wannan shine iddarta, iddatul mutawaffa anha zawjuha shine arba'atu ashhurin wa ashr, wata 4 da kwana 10. To amma idan muka lura da ayar da ke cikin suratul talaq, faɗin Allah ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, wadda take cewa ma'abota juna biyu kuwa ajaluhunna iddar su shine an yada'na hamlahunna, su sauke abin da ke cikin su. Daga lokacin da suka sauke abin da ke cikin su, sawa'un haihuwa suka yi ko bari suka yi, to shikenan sun riga sun fita daga idda. To idan matambayi ya tambaye ka, mace ce mijinta ya mutu sai ya kasance kuma tana da juna biyu, wannan ayar ta ce da ita ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, tunda mijinta ya mutu. Waccan ayar ta ce da ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, tunda mai juna biyu ce ita. Yanzu a nan da wata aya za ta yi aiki? Za ta yi aiki da ayar cikin suratul baqara ko za ta yi aiki ne da ayar cikin suratul nisa? Ta suratul talaq. Ala kulli halin ana ce mata suratul nisa as-sughra, waɗansu malaman suna kiranta haka, amma mu ƙyale ta suratul talaq tunda shi aka fi sani. Za ta yi aiki da ayar suratul baqara ko za ta yi aiki da ayar suratul talaq? Saboda kowanne am ne. To malamai suna da ka'ida, suka ce idan an samu am da kuma wani am dan uwansa sun yi ta'arubi, dole a yi tarjihin ɗaya akan ɗaya, domin duk wanda aka yi tarjihi sai ya zanto shi ne yake taksisi na wanda ba a yi tarjihi ba. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi sai suke rajjaha umumin da ke cikin wa ulatul ahmali dan ya zanto shi ne umumin sa yafi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Cewa wancan yafi ƙarfi ta fuskar gamewar lafazi sama da wannan. An yadda wannan din ma lafazin sa gaban mene ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba. Wancan kuma ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu, a in dai an sake ta ko in dai ba ta tare da miji kuma tana da juna biyu, to iddata shine haihuwa. To amma wancan ya fi ƙarfi. Saboda me suka rinjayar da wancan akan wannan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko hadisi, dalili na biyu ka'ida ta larabci. Hadisi ya tabbata, hadisin Subai'a al-Aslamiyya, wadda mijinta ya mutu ya bar ta tana da ciki, bayan mutuwar sa da waɗansu 'yan kwanaki, iddat layal 7 ko 10 ko wani abu makamancin haka, shike nan sa ta haihu. Tana haihuwa sai ta ci gaba da ado. Manzon Allah kuma ya tabbatar da ita akan wannan. Wato kenan wannan ya nuna ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna yafi ƙarfi sama da me yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Domin da ta yi aiki da ayar suratul baqara, da ko ta haihu za ta ci gaba da ta kaba har sai bayan wata 4 da kwana 10. Amma tunda wancan ayar ta fi ƙarfi ta fuskar umumi, wato hadisi ya tabbatar da wannan kenan. Ta fuskar harshen larabci suka ce me ya tabbatar da umumi a nan, me ya tabbatar da umumi a can? Abin da ya tabbatar da umumi a nan gurin lafazin azwajan, abin da ya tabbatar da umumi a can gurin ulatul ahmali. Idan muka ɗauki ulatul ahmal, ulatu mudaf, al ahmal mudaf ilayhi. Ina fata an fahimta. Ka'ida idan aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrab bi al, to wannan siga ce daga cikin sigul umum. Duk lokacin da aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrafin bi al, to siga ce daga cikin sigul umum. Amma wannan kuwa aljumu'ul munakkara, ba duka malaman nahwu ba ne ba suka yadda cewa tahtamil al-umum. Waɗansu malaman nahwu suna ganin jam'i munakkar baya ɗauke da umum, wanda ba munakkar ba shi da yake ɗauke da umum. Allah ku cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, kaga azwajan munakkar ne, da haka umumin sa baya da ƙarfi. Amma can ulatul ahmali an yi idafa zuwa ga mu'arrab bi al, wanda ke umumin sa yafi ƙarfi, da haka sai a rinjayar da shi akan dan uwansa, sai ya zanto wannan am ne amma wancan khassasahu. Ina an gane ko? Ma'ana idan an samu umumi guda biyu, wanda ya fi wani ƙarfi Sai a yi rinjayar da shi akan dan uwansa. Duk wanda ya zanto shine arrajih sai ya zanto khas, wanda ya zanto marjuh sai ya zanto shine makhsus. Amun da khalahu takhsis kenan. Shine wa in yakum al-umumu min wajhin zahar fal amalu bit tarjihi hatman mu'tabar. Ma'ana dole idan an samu umumi guda biyu wanda sun yi ta'aruzi ta wani ɓangare, dole sai an rinjayar da dan wani akan dan uwansa. In kun gane kun gane, in ku gane kuma Allah zai bani lada, na tabbatar ba zan yi hasara ba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Idan wata 4 da kwana 10 sun wuce, to shikenan babu laifi akan ku dan sun ce za su yi ado, ko za su ci gaba da shafa mai, ko za su ci gaba da yin ƙunshi, ko za su yi kitso, ko za su yi duk abin da suka yi wanda da aka haramta musu lokacin kwanakin takaba, yanzu babu laifi idan sun yi bayan wucewar wata 4 da kwana 10. Shine fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani hadisi an karbo daga Zainab ibnatu Abi Salma qalat tace lamma jaa na'yu Abi Sufyan min ash-Sham, lokacin da labarin mutuwar Abu Sufyan ya zo daga Sham, da'at Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha bi sufratin fil yawm as-salis. Ummu Habiba ita ce Ramla ya ga Abu Sufyan, sai ta ce a kawo mata sufura, wato wani abu na ado da mata suke amfani da shi a wancan lokaci mai kama da hoda, ko ka ce hoda irin ta zamanin su. A rana ta uku ta ce a kawo mata hoda, fa masahat aridaiha, sai ta shafa a kumatunta, wa zira'aiha da hannayenta, wa qalat tace inni kuntu an hadha laghaniyatu, wallahi ba ni da buƙatar a ce sai na shafa hoda, ba ni da buƙatar a ce sai na shafa man shafawa ko wani kayan kwalliya, laula anni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ba dan na ji manzon Allah yana cewa ba, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, ba shi halatta ga dukkan matar da ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar ƙarshe, an tuhidda ala mayyitin fawqa salasin, ta ce za ta yi takaba, zama ba tare da ado ba dangane da wani mamaci da ya mutu sama da kwana 3, illa ala zaujin, fa sai in mijinta ne. Amma duk wanda ba miji ba, ba za ta yi masa takaba sama da kwana 3 ba. Ma'ana kenan ana yin takaba karama, ana yin takaba babba. Karamar takaba a ce mahaifinki ya rasu, wani wanki ya rasu, wani kaninki ya rasu, wani babban ɗanki ya rasu, sai kika tsaya kwana 3 babu ado, wannan babu laifi. Amma ɗoriya akan kwana 3 to kin shiga cikin haramun kuma. Miji kuwa shi wannan saboda girman haƙƙinsa, saboda girman alaƙar, sai kin yi wata 4 da kwana 10 cir ba tare da kin yi ado ba. Shine da lokacin da Abu Sufyan mahaifinta ya rasu sai ta daina ado. Bayan shuɗewar waɗannan kwanaki guda 3 sai ta ce a kawo mata kayan kwalliya ta shafa, don ta nuna cewa bai dace ba mace ko da mahaifinta ne ya rasu ta ƙi yin ado sama da kwana 3 sai in miji ne. Sai ta karanto wannan hadisi na manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce illa ala zawjin, sai fa in miji ne za ta yi wata sama har wata 4 da kwana 10, fa innaha tuhiddu alaihi arba'ata ashhurin wa ashra, za ta yi ta kaba ga mijinta har wata 4 da kwana 10. Wani hadisin daban wanda Imam Muslim ya rawaito an karbo daga Ummu Atiyya tace manzon Allah ya ce la tuhiddu imra'atun ko la tuhidda imra'atun ala mayyitin fawqa salat, mace ba za ta yi ta kaba ba akan wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, sai fa miji kadai shine za ta yi masa takaba har wata 4 da kwana 10. Wala talbas thawban masbugan illa thawba asbin, wala taktahil wala tamassa tiban illa idza tahurat nubzatan min qistin aw azfar. Manzo Allah yake cewa idan mijinta ya mutu za ta yi takaba, ba za ta sanya wani tufafi ba wanda aka rina shi, saboda tufafi da aka yi masa rini an yi masa rini ne dan ayi mai, dan ayi ado, dan ayi kwalliya, da haka bai halatta ita kuma ta yi ado ba. Wala taktahil, ba za ta sa kwalli ba, ko da ko kwallin nan maganin ta yi ne dan magance mata wani ciwo na idanta da aka ce ciwon ba zai ko ba sai ta sa kwalli, bai halatta ta sa ba. An gane ko? Wala ta masa tsiban, ba za ta sanya turare ba, illa idza tahurat, sai in ta samu tsarki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce hukuncen takaba. Da zaran miji ya mutu mace za ta shiga takaba. Idan bata samu labarin mutuwarsa ba, ya mutu da kwana 2 sannan labari ya zo mata, labari na zo mata kai tsaye za ta tashi ta je ta cire kayan da ke jikinta na ado ta sanya kayan da ba na ado ba. Inda akwai kayan kwalliya sai ta cire, inda ta shafa mai, ta shafa turare, ta shafa hoda, ta sa kwalli, duk sai ta je ta wawwanke fuskarta, ta wawwanke hannunta, ta zauna daga ita sai wannan kaya waɗanda suke ba na ado ba.
Ta shiga takaba kenan. Lokacin da za ta shiga wannan kaya, za ta shiga da niyyar za ta yi takaba. Niyya kuma a zuciya ake kulla ta, ba a furta ta da baka. Ba a jiran cewa sai waɗansu mata sun zo sun shigar da ita takaba. Sannan idan ta yi wata 4 da kwana 10, to waɗannan wata 4 da kwana 10 sun riga sun shuɗe, shikenan ta fita daga takaba. Kawai za ta ci gaba da yin abin da da ba za ta yi ba. Ta ci gaba da yin ado, ta ci gaba da shafa mai ko turare gwargwadon yadda ta so, ba sai kuma an zo an yi wani biki na za a fitar da ita daga takaba ba. Cewa a yi bikin sanya mace takaba, duk wannan al'adu ne, ba su da asali cikin addini. A zo kuma a yi wani biki za a cire ta daga takaba, har mata su kwana a gidanta, ana wani karatu ba kai ba gindi, duk al'adu ne, ba su da wani asali cikin addinin musulunci. Ya kamata duk a nisance su, ko malamai su faɗakar akai kuma su yi wa'azi akai. Yawanci waɗansu mata masu takaba a waɗansu wuraren za ka sha mamakin abin da suke na al'ada. Waɗansu har ba sa kwanciya sai a wani irin yanayin kwanciya na musamman. Waɗansu kuma za su yi matashin kai da wuka, wai in ba haka mijin wai zai fatalwa ya dawo mata. To kuma tunda kina son shi ya dawo, ba shi kenan ba an huta? To kuma in ya dawo kuma sai ki kashe shi? Wai za ta kwanta da wuka don saboda ko kar mijin ya yi fatalwa ya dawo mata. Waɗansu za a gansu cikin waɗansu baƙaƙen kaya, kullum cikin baƙin kaya. Waɗansu kullum an ba su wani ƙaton carbi da wani karatu da za su rinka yi a kowane yini. Duk wannan ba da asali cikin addini. Ba wanda ya ce sai ki riƙe carbi, ba wanda ya shar'anta miki ga wani abu wanda shine mai takaba za ta rinka karantawa daga lokacin da miji ya mutu har ta kare takaba. Duk lokacin da kika tana shi, kika ji takaicin rasuwarsa, sai ki haƙuri, sai ki samu ladan haƙuri, sai ki daga hannu ki addu'a, ki roƙa masa gafara, ki roƙa masa rahama. Wannan wajen roƙon gafara da rahama, ko da cewa kika yi Allahumma gfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma gfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma afu anhu. In ma baki iya larabci ba, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka masa gafara, ya Allah ka masa rangwame, ya Allah sanya ya masa zama cikin kabarinsa. Kin yi addu'a irin wanda ake buƙata a sunna. Ba wani dogon karatu ne da sai wani malami ya zo ya karantar da ke ba, ko sai an baki wani littafi din ki je kina yi, wani lokacin kin san me kika faɗa, wani lokacin baki san me kika faɗa ba. Gafara ake buƙata ki rahamta mu, ki roƙa masa. Ba sahabi ne cikin sahabbai ba, Mu'adh bin Jabal ya tsawaita sallah gare su, yana cikin bin sallah ya ga sallah ta yi tsawo, sai ya yanke, sai ya je ya tashi daban. Sai aka tuhumce shi cewa yayi munafunci, aka kai karan sa wajen manzon Allah. Manzon Allah ya kirawo shi, ya ce ya kuna sallah da jama'a, shikenan sai ka yanke ka je kai taka. Yace Mu'adh yana zuwa masallacin ka ya manzon Allah, yayi sallar isha'i tare da kai, muna can muna jiran sa a unguwar mu. Waɗansu har su gaji sannan sai ya zo. Idan ya zo kuma a madadin ya ja gajeren surori sai ya jawo dogon sura. Ni kuma na ji na gaji, na yanke na je na yi sallah ta ni kaɗai na yi tafiya ta. Yace kai Mu'azu bai kamata ka fitini mutane ba, ka daina jan doguwar sura lokacin da zaka yi wa mutane limanci, ya kamata ka yi tsaka tsaki ba tare da ka wahalar da mutane ba. Sai ce to kai da ka janye ka je kai sallah ka kaɗai me ka karanta? Yace suratul Fatiha kawai na karanta, na roki Allah ya shigar da ni aljanna, ya tsamar da ni daga wuta, ya gafarta min zunubaina. Yace amma kai da Mu'azu a cikin sallah nikan ga bakin ku yana motsa, ban san me kuke cewa ba. Yace wallahi mu ma ba mu wuce nan din ba. Ba su wuce ina ba. Roƙon aljanna, neman tsari daga wuta, neman a yafe musu zunubansu. Yace ko kar ba lalle sai ka ji wai mai muka ce ba, mu ma din a nan wajen muka yi ta kawa haula halu dandin, ni da Mu'azu din mu ma a nan wajen muka ba mu wuce nan wurin ba, duk abin da muka karanta nan ne. To ko littafi aka kawo miki yin guda dai bai wuce a roƙi gafara ba, bai wuce kuma a nemi tsari daga wuta ba, bai wuce a roƙan masa afuwa da rahama ba. To shikenan wannan ku ko da yaran ki kika faɗa Allah madaukakin sarki na ji. Kar ku kallafa kanku abin da Allah bai kallafa muku ba. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Aya ta gaba Allah ce.